Su da wayonsu su yi su kare, Allah ya su wayo, dan ba sa iya yin komai sai da ikon Allah. Mu za mu hito da mu da jama'a mu, ina da tabbacin za su yi zaɓe, za su jefa ƙuri'a su, kuma za su bi ƙuri'a su su raka ta. Idan Allah ya ce za mu yi nasara, babu mai iya hanawa. Kuma ni na yarda da haka, na yi imani da cewa idan ni ne a ɗan takara, ni ne a shugaba na Gusau Local Government a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, in Allah ya da zan zama kuma zan yi nasara. So ni ba ni da shakku, ba ni tsoron kowa, babu wani abu da ka ja zai sa in ja baya. Na riga na hito na fara.
Su kallon mu da sauraron mu da wani za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke inda muke ci gaba da tattaunawa tare da 'yan siyasa domin su zo su bayyana muna ƙuduransu, abubuwan da suke tafi tare da shi. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Kamar yadda kuke gani, a karo na biyu mun anshi bakoncin Honorable Sanusi Bala Izala, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Honorable, muna maka zuwa, assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan shine karo na biyu inda ka ziyarci wannan gidan TV, kuma a yau gashi Allah subhanahu ta'ala ya kawo ka a wannan gidan TV mai albarka. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi da. Honorable, menene tafi tare da kai a wannan gidan TV mai albarka a halin yanzu?
So alhamdulillah samiul alim min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar wada mai tambaya ya tambaya, abu na farko shine suna na Sanusi Bala, wannan an fi sani da Izala. Na shigo cikin wannan gida mai albarka mai alfarma domin in yi bayani akan abin da aka ni na takarar ciyaman na Gusau Local Government ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai alamar littafi da hula, ma'ana ilimi gidan kowa, education for all.
Kun canza kenan?
Mun canza, zaɓanin da ana cewa kayan marmari.
Aiki na gane.
Yanzu mun zo da hurumi ko kuma mun zo da wannan tafiya ta littafi da hula domin shawarwari na masana a ilimi da sauran profesoshi da suka ba da shawara da kuma taku irin namu na taimakon ilimi da kuma ganin cewa matasa da jama'a sun zama masu ilimi ko masu hankali. To shi yasa muka sa wannan logo, kuma wannan logo shine ya karɓu, kuma da izinin Allah shine zai hito ga ballot paper wanda za a zai zaɓe na wannan ƙananan hukumi da za a yi guda local government 14 insha Allah.
To honorable, kasancewar kamar yadda muka sani ga al'ada a irin wannan gaba, za mu iya cewa jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da ba a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba. Duk da yake ita gwamnatin jihar Zamfara ta ayyana 16 ga wata, wani sati mai zuwa kenan, za a gudanar da wannan zaɓe. Menene ya jawo hankalinka na tsayawa takara a wannan jam'iyya ta NNPP mai alamar littafi da hula?
So alhamdulillahi, babban abin da ya jawo ra'ayina a wannan shiga na takara ko kuma na zaɓe da za a yi a wannan lokaci shine abu na farko, ni na ga cewa akwai hanyoyi da damammaki da an gare ni wanda idan Allah ya bani wannan kujera zan taimaki jama'a, especially waɗanda ba su da ƙarfi, ɗayan talakawa da waɗanda ba su iya zuwa makaranta da waɗanda ba su da jari na kasuwanci. Na tsaya na auna dukkanin abubuwan da aka yi a ƙarƙashin Gusau Local Government, mahi yawanci tun ciyamomin da aka yi babu wani wanda hankali ne ya dawo na cewa ya za ya yi a yi ya taimaki jama'a jihar Gusau, ya za a taimaki Gusau, mutanen Gusau, ya za a yi ya taimaki wa'anda ba su da ƙarfi, wa'anda ba su iya ɗaukar kansu ko kuma iyayensu ba su iya ɗaukar su su kai su karatu. Na tsaya na auna duk zaɓunan da aka yi, wanda aka zaɓi wa'annan shugabanni na ƙaramar hukuma, gaba ɗaya hankalinsu baya zuwa wurin taimakon wa'anga bayan Allah. A bisa haka ne na yi wannan tunani na cewa abinda a matsalar mu, babban matsalar mu a garin Gusau shine mahi yawanci matasan mu ba sa zuwa makaranta. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da ya jawo ra'ayina na ya kamata ya tsaya a takara ƙarƙashin Gusau Local Government shine idan ka duba mahi yawanci ɗayan talakawa, karatu, ɗaukar nauyinsu na karatu daga iyayensu abin ya musu nauyi, ya musu ya ba sa iyawa. Za a ga wasu sun ƙara firamare amma ba sa iya zuwa secondary school. Za a ga wasu sun ƙara secondary school amma ba su iya zuwa jami'a ko higher institution ko diploma ce su ba sa iya yi. A bisa wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo hankali na Na ganin cewa bari in yi tsaya, idan Allah ya bani nasara, na samu nasara na ci wannan kujera ta Gusau Local Government a ƙarƙashin wannan jam'iyyar NNPP, abu na farko wanda za na fara yi shine ilimi gidan kowa. Duk inda kasancewa akwai matasa, mata ko maza, waɗanda ba su je makaranta ba, za mu yi ƙoƙari mu ɗauke su mu kai su makaranta, mu ɗauki nauyinsu, mu biya musu kuɗinsu na adadin shekarun da za mu yi ko kuma na adadin shekarun da za su yi na karatunsu, tun daga registration, transport ɗinsu, duk wani abu wanda ya kamata a yi supporting ɗinsu domin su samu ilimi, za mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Wa'anda kuma su suna nan zanne, matasa ne, mata ko maza, amma ba sa iya karatu kuma ba su da jari, za mu gaya za a yi tallafa musu, mu koya musu sana'o'i na hannu, sannan mu ba su jari domin su dogara da kansu. Saboda duka abubuwan da za mu yi a garin Gusau, idan ba mu samu ilimi ingantacce ba ko ba mu samu mu ba da ƙannanmu ilimi, to ko gobe ko jibi inda an ka fito nan ne za a koma. Kuma gaba ɗaya 'yan takarkarinmu na fahimci hankalin su baya nan wuri. Shi yasa na ga cewa bari in fito wannan takara, in yi tsaye in bida ga Allah. Jam'iyyar mu ba jam'iyya ba ce wanda an ta kuɗi ko wani ƙarfi, amma tana da Allah. Kuma taken jam'iyyar mu shine ilimi gidan kowa, education for all. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu samar da ilimi, za mu inganta tarbiyya da ta yaranmu da kuma ƙannanmu, insha Allah, idan Allah ya ba mu nasara ta wannan zaɓe.
To honorable, kasancewar a lokacin da sauran jam'iyyu, especially jam'iyya mai adawa a jihar Zamfara, jam'iyyar APC, ta ƙaurace mu shiga wannan zaɓe da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa. A lokacin kuma jam'iyyar ku ta NNPP ta ƙudiri tsayawa takara tun daga shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan kansilolin da sauransu. Menene ya ba ku ƙwarin gwiwa na shiga wannan takara?
To alhamdulillah, ina yaba ma jam'iyyar NNPP ta jihar Zamfara. Mahi yawancin jam'iyyar NNPP wanda a shugabannin duka matasa ne, kuma duka matasa ne wanda adda hazaƙa da ilimi. Duka duk da lokaci ya ƙure wurin gudanar da zaɓen da notice ɗin da aka bayar, babu wani abu da ba mu yi attending ba. Na zasec sun kira mu meeting, mun tafi, mun kai musu takarda ta za mu shiga takara. Sun yi acknowledging, sun ba mu duka wasu tsarori da suka zo da su, suna ba mu muna cika su. Saboda mun fahimci cewa mu shiga takarar domin mu ceci mutanen jihar Zamfara shine abin da ya kamata. Mahi yawancin local government 14 da na fito, ciyamoma na ƙarƙashin jam'iyyar mu da kansilolin su, duka manohin su guda ne: inganta ilimi da samar da ayyukan yi da kauda abubuwa na turoyi ko na shaye-shaye, duka shine manuhohin mu. Shi ya samu haka cewa duk tsarin da aka bi mu bi shi mu cika domin mu samu hujja da dokokin da za mu dogara gare su. Sannan tsaye muke da cewa duka abin da aka yi, idan babu adalci ciki ko ba mu ga an kwatanta muna abin da ya kamata a kwatanta muna, akwai hanyoyi da yawa wanda aka ɗauka na mataki domin an so iccen kansu. Amma za mu yi iyakai mu, za mu ba mu Allah iko. Kuma alhamdulillah, duka local government 14 muna nan muna campaign door to door, gida by gida, unguwa by unguwa. Haka muke bi muna gaya mutane manufofinmu, kuma alhamdulillah muna karbuwa, kuma suna yabawa da irin ka'idodi da abubuwa da muka so. Sannan alhamdulillah, manyan malamai da dattijai, idan muka tafi unguwa ko gida muka ɗauko, kuma suna ba mu shawara na mai tsayu akan manufofin abin da muka zo da kanshi domin taimaka ma ɗiyansu da ƙannansu da kuma taimakon ainihin kowace local government tamu. So alhamdulillah, ni na samu wannan karbuwa, na ta kamfen gida ba gida, kuma alhamdulillah duka inda na tafi mutane suna yabawa da manuhofina da kuma ƙudurwa da na zo da su domin ceto yanayin Gusau da take ciki. To alhamdulillah, na samu wannan karbuwa. Yanzu haka ma ƙarfe 4 na yau ranar Talata muna da meeting da za mu yi da mutane a wuri guda a unguwar Galadima gobe. Amma Dawaki da Mayana kuma za mu ci gaba da wannan zagaye domin gaya mutane manuhohinmu, kuma su hito su yi tsaye a kan jam'iyyar mu ta NNPP mai alamar littafi da fulla, su jefa mata domin ilimin ya shiga kowane gida in Allah ya yarda.
Kasancewar jam'iyyar mai ci yanzu ko kuma a jam'iyya duk mai ci a kowace jiha, idan aka ce an ayyana ranar zaɓe, kamar a ce zaɓen ƙananan hukumomi, kama daga shugabannin ƙananan hukumomi, kansilolin shi da sauransu, za a ga sauran jam'iyyu suna ƙaurace ma shiga wannan zaɓe saboda sun san ba za a musu adalci ba. Kusan za mu iya cewa hukumar zaɓe ta jiha ita ke gudanarwa, ƙarshe ana yin abin da aka ga dama. Wani tabbaci na cewa za a maku adalci a lokacin duk ɗan jam'iyyar NNPP ya zo zuwa ƙuri'a, ko kuma a kare na ƙuri'a, ko kuma idan ma kuka samu nasara a ayyana naku ya ci, wani tabbaci za ka ba mu na Ƙwarin gwiwa da kuka samu na shiga wannan takara?
To, alhamdulillah, duk wannan yarjejeniya akwai ta. Abu na farko, mu 'yan jihar Zamfara ne, kuma jam'iyyar mu is registered jam'iyya, wanda mutane alhamdulillahi duka sun san haka kuma suna da tabbacin haka. Muna da dama da hurumi da mutanenmu da jama'a za su zo su zaɓi ra'ayinsu, ma'ana su zaɓi abin da suke so su zaɓa. Wannan jam'iyya ta NNPP ta bi dukkanin tsari da dokoki da ya kamata da bi wanda shugaban ZASEP, ma'aikata ta zaɓe ta jihar Zamfara, ta zo da shi, kuma a bisa haka muka tsayu. Mun bi ƙa'idodi, mun bi dokoki. So don haka wa'annan abubuwa muna da hurumi da
Honorable Sanusi Bala, wanda aka fi sani da Izala, kuma mai neman tsayawa takara a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula, ma'ana a turance Education for All. Ranka ya daɗe, kasancewar kana ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara, kai ne mai magana da yawunsu. Akwai wani maganganu da ke yawo na cewa ita jam'iyyar APC yanzu haka ta kai ƙara kotu, inda ma ba a ba su short notice ko kuma ba a ma gabatar da su ba haka da sauransu, wanda ku wasu na kallon kamata a ce ku mara masu baya a matsayin tunda duk yaƙi guda ne ake yi, kuna ɗaya daga cikin jam'iyya mai adawa, amma kusan kuka dawo kuna bin kamar umarnin gwamnati har kuka kai takardunku. Wasu suna kallon a matsayin bai dace ba, kamata ku zo a riƙa wannan yaƙin a matsayin ba a sanar da su ba, da ƙarshe ma a dakatar da zaɓen. Amma me za ka ce game da waɗannan maganganu da ke yawo a kafafen yaɗa labarai?
Eh, ka san kowa da tsari na jam'iyyar shi. Constitutionally, ko wace jam'iyya tana da nata constitution. Sun kai ƙara kotu, har sun shiga kotu suna jiran judgment. Har lauyan suna jana magana maybe za a yanka hukunci a day before election. So wannan tsari ne nasu wanda suka shiga, kuma tsarin da wata jam'iyya ta shiga ni ba dole ba ne mu shige ta. Ana magana ne akan kamar da kai magana APC NNPP kaza kaza kaza. Mu tsarin mu an zo da shi kuma mun anshe shi, mun yadda mu yi zaɓe. Ga ƙa'ida, babban hujjojin da aka gare mu shine duka meeting ɗin da suka kira mu suna yana rubuce, suna ba mu takarda ne na mu je meeting. Kuma idan suka ba mu takarda muna tafiya. Idan muka kai wata takarda, hatta da takarda ta rubuta na cewa za mu yi participate in election, mun rubuta mun kai musu, sun yi acknowledge. Kaga mu ba mu da wata hujja da za mu cewa ba a ba mu notice ba ko wani abu makamancin haka. Amma maybe su yana iya a kai lihin da aka yi musu, shi ne sa su haka kotu. Kuma ita kotu tana da hankali. Idan kotu ta yi hukunci akan abin da suka kai kara a kai, kotu za ta yi hukunci. Mu kuma abin da muka sa gaba shine zaɓe ne, shine za mu yi. Mun shiga zaɓe, mun yi duk abin da ya kamata mu yi na ƙa'idodin da su haka yi. Idan an muna adalci wurin zaɓe, alhamdulillah, muka ci kujerunmu aka ba mu, an zauna lahiya. Idan aka samu akasin haka, mu kuma sai mu kai ƙara na mun bi dokokin duk da ya kamata mu bi wanda suka zo mana da shi, mun cika, mun ci zaɓe, ko kuma an yi maguɗi ko mara maka tare da hujjoji amma ba su ba mu ba. Su kuma APC sun kai ne akan na cewa ba amma ba su notice ba to the secretary na cewa za a shiga zaɓe ko wani abu. A'a, kurun gwamna ne ya yi announcing instead of chairman na shi wannan maza abun gaya. So don haka abun ya bambanta. Su sun zo ta wanga gehe, mu kuma mun bi ka'idodin mun shigo zaɓe, za mu shiga, mun shiga, mun bi ka'idodin da ya kamata mu shiga. Abun da muke buƙata da ita wannan ma'aikata shine ta yi muna adalci. Idan muka ci zaɓe ta ba mu zaɓe mun ci, sai a zauna lahiya jihar Zamfara. Idan aka samu saɓanin haka kuma, sai mu ɗauki mataki na shari'a, domin ita shari'a tana iya hukunta duk wani wanda ya yi ba daidai ba. Wannan shine maganar gaskiya.
Kasancewar jam'iyyar ka ta NNPP kuma jam'iyyar da aka tsaya takara a Asabar mai zuwa, a cikin ƙuduranka ka bayyana mana irin yadda za ka ba da fifiko hakan abin da ya shafi ilimi. Kasancewar jam'iyyar ku ta NNPP takenta ma littafi ne da littafi da hula. Baka bayyana mana irin ƙuduranka a matsayin tsaro ba, saboda garin Gusau yana ɗaya daga cikin garin da yake fuskantar matsalar tsaro. Ba zan mance ba, a kwanakin nan a wannan unguwa da muke ciki ana samun ɗaukan mutane can da nan, kuma wannan matsala ta ƙi ƙarewa. Akwai matsaloli sosai ga harkar tsaro. Idan Allah ya baka, wani rawa za ka taka, kasancewar daga wannan Januwari mai ci yanzu, idan Allah ya sa aka rantsar da ku, za ku zamanto kuna cin gashin kanku, ma'ana ga dokar Gwamnatin tarayya ta ce direct allocation za ta ba kowane shugaban karamar hukuma a kowace jiha a duk inda yake. Wani hoɓɓasawa za ka yi akan matsalar tsaro?
So alhamdulillahi, abin da ya shafi tsaro, especially na cikin garin Gusau, gwargwado ina da ɗan experience a kan shi. Domin mahi yawanci a nan yankin Tudun Wada na san akwai meeting da aka yi na tsaro na ma yankin Tudun Wada da unguwa gaba ɗaya. Wanda yake an yi taro na farko a Sama Secondary School, kuma aka gayyaci manyan mutane masu ilimi da ƙanana domin a ƙara samun fahimta, ya kasance an kau da wannan abun. A cikin hubbasar da ya yi, ni a cikin gudunmawa da na yi, na zama kwamanda na tsaro na sintiri a yanki na unguwa wanda ya shafi gangaren Rima zuwa ƙasa, wanda ni ne kwamanda kuma da ni ake fitowa domin samun ma mutane natsuwa, su kwanta da iyalinsu lahiya lau, su kwanta da dukiyarsu lahiya lau. Kuma alhamdulillahi na yi duk abin da ya kamata a bayan na gudunmawa da kuma aka yi abin har kusan shekara ɗaya, har yanzu da nika magana da kai ana yi kuma ana samun nasarori, wanda a yankin an samu sauƙi na sace-sace ko tashin hankali ko ɗaukar wani abu. Kuma duka mutanen da muka san cewa ana zargin su da irin wa'annan abubuwan, muka bi hanya ta hikima, wa'anda ma 'yan unguwa ne ko shigowa suka yi, muka lura su, aka ɗauki nauyi na sa su makaranta, aka ɗauki nauyi na tallafa musu domin su yi wata sana'a ko kaka ne. Ya kasance an dawo da su ne ake sintiri a unguwa. So yana ɗaya daga cikin gudunmawa da na bayar kafin in kai ga wannan, kuma har gobe ina cikin ta. Sannan ina cikin kwamiti na yankin Tudun Wada na shi wannan harka wadda ta shahi sintiri ko tsaro ko ya za a yi a ce a samu zaman lahiya ko kawar da wasu mayagun abubuwa da sauransu. So wa'anga abubuwan duka ina cikin su. A yankina na Madawaki ina ɗaya daga cikin kwamiti na irin wa'anga matsala, wanda wagga harka da aka yi ta sintiri ko kuma damuwar mutane ko sare-sare ko wani abu, ina ɗaya daga cikin kwamiti na ya za a yi a shawo kan mutane, matasa ko samari wa'anda ka irin wa'annan miyagun abubuwa ko ɗauke ko wani abu, meye za a canza ma rayuwarsu ta koma ta ƙwarai. Kuma alhamdulillahi ina cikin wannan kwamiti wanda da ƙarshe ni ne ciyaman na contacting na mutane su matasa da muka san suna shaye-shaye, na lura su na cewa wannan ba shi ba ne abu. Mu ɗauko musu tarihi na mutanen da na gabata baya wanda suka yi ba su yi nasara ba, da ƙarshe sun bari, kuma ga inda makomarsu ta koma. So su ma muna son su bi wannan. Muka ɗauki wasu muna koya musu ɗinki na tela a bakin kasuwa. Harka ta sauka ko wani abu in su zama haka nan, muka yi involvement ɗinsu ciki, suna samun ɗan wani abu suna lalurar su. So wannan abubuwa ne wanda idan Allah ya sa muka samu wannan mulki, mun samu wata dama. Ba mu da dama ko mulki ko ƙarfi, ga gudunmawar da muka bayar, kuma alhamdulillah gudunmawar ta karɓu, mutanen unguwa da sauransu wa'anda sun ji daɗi kuma sun gamsu da irin ƙoƙarin da muka yi. So muna godiya ga Allah da wannan da ya ba mu dama. Idan Allah ya ba mu wannan mulki muka ci, wanda kaga an ɗauko wanga tsari, to in Allah ya da gaba ɗaya Gusau Local Government shine tsarin da za a yi wanda za a samu zaman lafiya. Inda muka yi riko da gudunmuwar da muka bayar da sauran yankuna, an samu sauƙi, an samu zaman lafiya. Idan ka tafi unguwar ka tambaya, za ka ji sun ce musu su ba su ma san ana wannan tsarin ba. Saɓanin yankin mu, na san gidan da aka shiga aka yi sata aka samu shuta aka kwashe kayan. Amma tun da muka zo da wannan abubuwan, gaba ɗaya kamar an yi ruwa an ɗauke, da matasan da ke cikin wurin da ma wa'anda aka gaituwa suna yi, duka abun ya zama tarihi, sun koma makaranta kuma sun samu sana'o'insu. To idan Allah ya ba mu wannan mulki na garin Gusau, muka samu mulki, muna da babbar dama da za mu taimaki kowa. Duk wanda ya samu aikin yi ko yake da ilimi ko ya tafi makaranta, ina da tabbacin su ne za su yaƙi wanga abu kuma zai sake za a samu zaman lafiya insha Allah. Wannan shine kudurin mu.
To masu kallon mu da sauraron mu ga yawan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye yanzu haka muna tattaunawa tare da Honorable Sanusi wanda aka sani da Bala Izala, wanda shine wanda zai tsaya takara a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula. Honorable, abu na kusa da ƙarshe, kasancewar akwai ɗan takara a jam'iyyar PDP wanda za mu iya cewa wasu ma suna kallon shi a matsayin shine zababben ma ciyaman, Asabar kawai suke jira. To wasu kuma suna kallon a'a, sai Asabar in ta yi an yi zaɓe. Amma kuma ga al'ada idan an kawo irin wannan gaba ana kallon shi a matsayin wanda ya zaɓe, saboda ita hukumar zaɓe ta jiha ita ke gudanar da wannan zaɓe. Amma duk da haka kuma baka yi ƙarfin gwiwa ba, ita jam'iyyar ka ta NNPP tun daga sayan fom, tantancewa ko consensus da sauransu, haka samu tsayawa wannan takara a babbar ƙaramar hukuma wadda aka fi sani da Gusau. Wani tabbaci zaka bamu na cewa shi wannan barastan zaka iya kare shi a ranar Asabar mai zuwa, kasancewa an san ita siyasa is a game of number? Wani tabbaci gare ka?
So alhamdulillah, wannan tambaya da kai na ji daɗin ta.
Idan ka diba tsari ne ta PDP, ya ta ci zaɓen kuma ya ta kai. Gwamnati ce ke sama ta ci. Ni a matsayina tun lokacin kafin mai girma gwamna ya hito takarar gwamna, a gida ne da ke GRA. Ni nan na isko shi, ni na fara mai tallar fom, wanda mai girma Kwankwaso sai amince mu da mutum mai tallar fom. Ni na fara yi mashi tallar fom na jam'iyyar NNPP tun tana da kayan marmari. Na ɗaga mashi fom, ina tare da organizer secretary na da sauran kwamiti, wanda a lokacin Dr. Anas Anka yana nan. Comrade Manir Haidara Kaura is around ga wannan lokacin. Ni nan mashi tallar fom kafin ya san ma ina zai zaya jam'iyyar, ana shawarwari. Ni na tafi da fom na jam'iyyar NNPP na mashi talla. Na gaya mashi cewa halin su guda da mai girma Kwankwaso. Kuma mai girma Kwankwaso ya amince mu da mu zo mu yi mashi talla ta fom na jam'iyyar NNPP domin ya hito ya takara. Kuma alhamdulillah ga lokacin ya tare mu hannu biyu, kuma ya yi na'am ga abun. Sannan ya ba mu tabbacin yana nan zai yi shawara. Duk inda abu ya kamata yi, in jam'iyyar mu, in ma wata jam'iyya, to zai hito ya takara ga wannan. So alhamdulillah da ƙarshe ya samu fom na jam'iyyar PDP ya fito takara. Ya kara da gwamnati mai ci. Tun ana ganin abun bai yiwuwa, ba su da structure ta ƙwarai a lokacin jam'iyyar PDP. Kuma Allah ya yi shi ya zama gwamna. Wannan takara da za a yi na suna da gwamnati ko ba su da gwamnati, duk bai dame ni ba. Ni ban da gwamnati jihar Zamfara, amma dai ina da Allah kuma ina da jama'a. To wannan alhamdulillah, za mu hito za mu yi takara, kuma jama'a ta za su zaɓe ni. Abin da naka so, ita wannan shugaba ta zaɓe, idan na ci zaɓe kada ta faɗi cewa ni na ci. Jama'a za su yi hukunci, duniya za ta yi hukunci, sannan kotu za ta yi hukunci. Tabbas idan jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe a garin Gusau ko ma wani gari, ina ma da tabbacin na cewa wannan shugaba ta zaɓe za ta ba mu mulkin.
To wani tabbaci gare ka na za a kawo ma ƙuri'u a polling unit, kasancewa idan an zo irin wannan zaɓen za a ga wasu polling unit ma ba a kawo zaɓe?
Eh, wannan duka Wannan duka mun riga mun ɗauki mataki, domin abu ne yaƙi ne ɗan sokoro, akwai abubuwan da sai mun hitar da su ba.
Ba a kawo kayan aiki.
Ko ba gaskiya ba, mahi yawanci mutane suna zargin haka nan. Mu kuma ga matakin da muka ɗauka da kuma yarjejeniyar da akwai da ita wannan ma'aikata ta zaɓe, ta tabbatar mutane za ta kai zaɓe polling unit.
Za ta kai su.
Kuma shine tsari na dokar, kuma akwai doka. Idan ba a kai ba, mu kuma akwai matakin da muka ɗauka don kare kanmu da haƙo da an so haƙƙin ita shugaban nan shugaban ta zaɓe ba ma son ta kai, dan in ba ta kai ba, mu kuma da ma za mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka. Idan ma mun ka ɗauki mataki ko mu muka yi nasara ba su ba, don su sun gaya ma duniya da jihar Zamfara cewa za su yi adalci. Mu kuma da muka shiga zaɓe sun gaya mana cewa za su kai zaɓe akwatin zaɓe ko wace mazaɓa. Sai aka kai ba su kai ba, wanda akwai dokoki, akwai kuma mu hanyoyin da za mu bi domin an so haƙƙinmu da suka riƙe. So don haka ina ma tabbacin za a hito za a yi zaɓe, kuma za mu ci zaɓe da ikon Allah. Mu adda nasara in Allah ya so ya yarda.
To wane ƙwarin gwiwa za ka ba magoya bayan jam'iyyar NNPP a nan jihar Zamfara na su fito ranar zaɓe? Kasancewar idan zaɓe ya zo na ƙananan hukumomi, mutane wasu na jin tsoron fita, ma'ana sun san cewa ba za a musu adalci ba. Kusan duk wayannan wayanda aka ayyana a fatin masu ci, kusan kamar su ne za su zamo. Ga yadda muka gani a Sokoto, muka gani a birnin Kebbi, muka gani a Kaduna, muka gani a Neja, muka gani a Rivers da wasu wurare.
Ina jawo hankalin magoya bayan jam'iyyar NNPP. Irin riba da kai magana, akwai inda ciyamu ma wasu sun ci. Akwai irin Neja wanda kansila, akwai kansilan da ya ci. Akwai irin Jos wanda shi ma da something, akwai wanda candidate na NNPP wanda ya ci zaɓe a garin kuma an bashi. So duka irin wa'anga abubuwan su hito, kada ya damar da su. Idan Allah ya ce za ka zamo dubara ɓacewa da kai, duk wanda haka tunani, in dai ba abu za ka yi kan ka'ida ba ko kan abin da addini ya zo da shi ko tsari na Allah na gaskiya, idan zalunci ya shiga babu lokacin da za ka yi nasara. Duk duba sannan zan ci gaba da bin mutane gida bayan gida har lokacin da ya kamata mu dakata, sannan mu tafi mu ce mu jefa ƙuri'a, mu jira mu ba mu Allah iko. Idan an yi daidai kansu, in ma ba su yi daidai ba kansu. Mu dai za mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka, kuma in Allah yarda za mu bi duk inda ƙuri'ar mu take ƙwara guda ko wani rashin adalci, za mu ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka domin mu tabbatar da mun bi haƙƙin mu kamar wanda ya addini ya yarda shi.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar garin Gusau, kasance wannan yankin ka fito kuma a wannan yankin za ka tsaya takara a ranar Asabar insha Allah?
To jama'a, ina mu kira gare ku na cewa ku kwantar da hankalinku. Sannan mutanen jam'iyyar NNPP da wata jam'iyyar PDP da wata jam'iyyu wa'anda su ma sun fito takara a garin Gusau, Ku sani mu dai 'yan garin Gusau ne, kuma idan kuka bi tarihi ko daddaki, mahi yawanci za ka ga in wanga bai san wanga gida ba, wanga ya san wanga gida. Duka abin da muka yi mawa muna yi ne abu na manufa guda, na cewa mu dai 'yan garin Gusau abin da muke so mu ci gaba da kuma mu samu mutane nagartattu da mutane na gari. Sannan muna son matasanmu da kuma matanmu su zama mutanen kirki, ya kasancewa suna da aikin yi kuma suna da ilimi. Jama'a, ku tsaya ku auna da kanku, kada ku kalli jam'iyyar PDP ko APGA ko kaza. A'a, menene manifestation na mutum? Me ya gaya muku? Menene manuhohin shi? Idan kun yadda ko kun gamsu da abin da mutum ya zo da shi na manuhohi ne na alheri ne, ku zaɓe shi. Idan ba ku gamsu ba kuma, ku ƙyale shi, ku zaɓi wanda ya cancanta. Maganar fati ko wani abu ku aje shi gehe. Jam'iyyar NNPP ga manuhohinta: ilimi, samar da aikin yi, kauda ta'addanci ko na abu makamancin haka. Wannan shine manuhohinmu. Alƙawali da an muka yi ga Allah da kuma zukatanmu shine cewa duk wanda Allah ya ba nasara zai taimaki matasan jihar Zamfara da ilimi kyauta, ya sa su makaranta tun daga mataki na primary school, secondary school, har higher institution, diploma da sauransu. Mu ɗauki nauyinsu har lokacin da Allah ya sa suka ƙara karatu, mu biya kuɗi jimilla tare da transportation da ɗan taimakon da za a yi. Wannan shine manufanmu. Abu na biyu, waɗanda su Allah ya yi su don haka Allah yake rayuwa, kowa da tsarin da Allah ya mishi. Wani har yana ganewa, wani kuma abin da ya iya kasuwanci, wani kaza. Mutanen da kuma ba sa son karatu na boko, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa za mu tallafa musu da jari tangible wanda za su riƙe kansu, su taimaki kansu da yan uwansu da uwayensu. Wannan shine. Harkar tsaro, za mu bi duk abin da ya kamata mu bi a garin Gusau domin kawo zaman lahiya gwargwadon abin da muka yi, tare da addu'o'inku da goyon bayanku, mu ga cewa mun tallafa matasanmu da duk wani wanda a ɓata gari mun kau da shi daga wannan gari na Gusau da kuma jihar Zamfara gaba ɗaya, domin ba da gudunmuwanmu na ganin an samu zaman lahiya. Wa'annan su ne ƙudurorinmu da manuhohinmu. So jama'a, ku tsaya ku auna meye mutum ya zo ya gaya muku, wani abu ne mutum ya zo da shi wanda yake gaya muku wanda za ku gamsu. Mu dai wannan shine ƙudurinmu. Ku aje maganar jam'iyya, ku zo ku zaɓi cancanta, ku zaɓi mutanen da za su zo da alheri cikin ku da cikin ɗiyanku da kuma uwayenku da matanku da uwayenmu da matanmu, insha Allah. Wannan shine cikakken jawabi akan wannan.
To, masu kallon mu da sauraron mu, ko gaji ko da gani, lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya kawo ƙarshe, inda muka tattauna tare da Honorable Sanusi Bala, wanda aka sani da Izala, kuma mai neman tsayawa takara a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula. To, sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri, kuma sai wani lokaci idan Allah ya ƙara sada mu, inda za mu tattauna tare da shi ƙila bayan an ayyana shi a matsayin shugaban ƙaramin hukuma ko kuma wani abu haka, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.